Koke-koken wasu al'umman zangon Ababu Lamba 1 kenan da ke birnin Kumasi, a inda dai suke ayyana damuwarsu matuka bisa abin da suka kira kallon tsakainiyar kashi da suka ce wakilin unguwarsu Malam Mubarak Adam ke yi musu ta hanyar neman gina makewayan jama'a a kan wani fili, biyo bayan gwamnati na ƙoƙarin cimma manufar tabbatar da cewa kowace gida ta samu makewaya ko da ɗaya ne ƙarƙashin shirin One House One Toilet. Al'umman unguwar sun ce ba za su amince a gina makewaya a unguwar ba, sabida ba sa buƙata. In dai makaranta ne, to za su ba da dama a yi, sabida akwai wata makaranta ɗaura da makewaya da suke da shi unguwar yana cikin gurbataccen hali.
Guda ne, kun ce za a gina tafi tafi da ba mu so, tafi uku wuri guda, kuda sun kashe mu. Ba mu so yau, ba mu so gobe. A gina mana sukuru, yara su yi karatu, su zauna sukuru, dama sun masun da suke. A gina mana su wala su yi karatu, su samu ilimi, su yi karatu, su samu sukuru.
Malam Asbat, ɗaya daga cikin al'ummar unguwar, ya ce shi dai duk wanda zai kawo jiki da nufin gina makewaya, to za su saka wando guda da shi.
Ni na jin 2 weeks ago akwai wani mutumin da ya fito a Accra call outside wai shine coordinator One House One Toilet. Yana son assisting shi mu shiga gidajen unguwan ga mu advocate yadda za su yi mu musu magana game da toilet. Mun shiga kowane gida, mun je masallaci muka yi magana. Yanzu iyaye sun amince, yes, sun yi toilet. Kowane gida yanzu aka an biya da musu toilet. Ga mu da toilet guda biyu, yanzu za a kara muna guda. So muna tambaya, yanzu in an gina ma kowane gida toilet nan an kare, toilet biyun ga me za a yi da shi? Yanzu da kuma zo a kara muna guda. Yanzu community ga problem mu ne, school mu na yana mamande da gidajen mutane ne. Yanzu ga mu da school, school bai da office. Yasa wai an kai letters municipal, municipal aka ce wai ba fili unguwan da za a gina musu toilet. To mu filin da muka mai da shi garke muke kiwon nan, mun dedicate, mun ba school Ummul Kura. Government da authorities zo su gina musu classroom, abinda muke so kenan. Amma other than that, filin ga da ke kwancen ga yanzu abu biyu ne: in ba kiwon shanaye ba, a gina school. Amma in ba school ba, duk wanda zai try wai da zo kan filin ga ya gina wani abu, to ina ga wallahi mu da me shi, ina jin abin da ke Bawku, to ina ji ba ya yi kankani kan abin da ya faru filin ba. Kowane ne, wallahi mun yi ready sosai. Filin ga ya zama red line to kowane kawo filin ga. Kin ga zanen da wai remove ga, wallahi inda ina nan, me wanda ya yi zanen nan yanzu haka ina son a gwada min me shi na gan shi, wallahi ya san kamar yayi mistake. Balle wanda zai zo da zai kara tabu guda, in tabu guda ya fita kan garken ga, to ina jin hannu wani kuma ya fita kan garke.
Na dai tuntubi wakilin unguwar a wayar tarho, a inda ya bayyana mini cewar mafi yawancin waɗanda sun ka kokan an yi shawara da su kuma suka amince cewar a gina wannan makewayan ƙarƙashin shirin kawar da ba haya a fili na Majalisar Ɗinkin Duniya. Hamza Adam, Gaskiya TV, Kumasi, Ghana.